Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman kamar yadda kuka sani. Ana kirana da Saminu Algaita. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mashahurin Sarki. Shirin da ke kawo muku labarai na faɗakarwa, walau na ƙirƙira walau kuma wanda suka faru a gaske. To yau ma dai muna ɗauke da wani labari na faɗakarwa, wanda kuma labarin yana ɗauke da abin tausayi. Ni dai sunana Abubakar, amma ana yi min laƙabi da Abubakar Saddiq. Zan ba ku labarin yadda na yi da wani tsoho wanda ya sace min takalma a masallaci. Don Allah ina roƙonka, idan har ka fara sauraron wannan labari nawa, zan so ka dakata ka saurari wannan labarin har ya zuwa ƙarshe. Ni na san za ka samu ƙaruwa daga cikin wannan labari, kuma zai koya maka zama da mutane. Wannan labari nawa haƙiƙa, ni na tabbatar da cewa zai zama maka darasi a rayuwarka. Ni dai sunana Abubakar, amma ana yi min laƙabi da Abubakar Saddiq. Wasu kuma daga cikin abokaina masu son su yi mana isgilanci suna kirana da jirgin dankaro ko kuma mai sambun kwakwafi ko kuma sarkin nawa. Dukan abin da suka gaya min nakan amsa, domin kuwa na san tsarin da nake tafiya a kansa. Na karɓe shi ne daga hannun magabatana, kuma ina matuƙar jin daɗin wannan tsari. Bana kuma saurin yanke hukunci akan abu matuƙar ban tabbatar da yadda yake ba. Yanda muka yi da ɓarawon takalmina a masallaci. Kwanan takalmin ɗaya da saya, na saka shi a ƙafafuna domin na je na yi sallah. Bayan na je ƙofar masallaci, sai na yanke shawarar na shiga da takalmin cikin masallaci. Amma daga bisani sai wata zuciyar ta ce min, na bar shi a waje, idan na yi sallah sai na fito na ɗauki abuna. Na yi tunanin shiga da takalmin cikin masallaci ne saboda takalmi ne mai daraja. Amma kasancewar na yanke shawarar barinsa a waje bisa yarda cewa babu abin da zai same shi, kasancewar masallaci guri ne na ibada. Don haka sai na shiga masallaci na bar takalmin a waje. Bayan min idar da sallah na taso na nufo hanyar waje domin na ɗauki takalmina. Tun daga cikin masallaci, daga tagar masallacin na fara hango wani abin mamaki. Wani dattijo ne ɗan kimanin shekara 50 da yake ta ƙoƙarin tura takalmin nawa a cikin wata baƙar leda. Babu ko tantama ko maganar kuskure ko kuma ya ɗauka ne bisa rashin sani. Tabbas satar takalmin ya yi, kuma na saba ganin dattijon nan a nan yana yin sallah, sannan kuma na saba ganinsa a gurin yana yawan yin lazimi. Ashe, ashe, ashe shi ne yake satar takalman mutane a masallaci. Na so in tona masa asiri, amma sai na ji tsoron kada fusatattun 'yan uwa musulmai su haushi da duka, su je har su yi masa illa. Tabbas raina ya yi matuƙar ɓaci sosai, yanzu a ce dattijo kamar wannan ya kasance yana satar takalma a masallaci. Tambayar da na yi wa kaina kenan a cikin zuciyata. Tambaya ta biyu da na ƙare wa kaina da kaina, wadda babu wanda zai bani amsarta. Cewa kaina na yi da kaina, to shi yanzu wannan al'amari son zuciya kenan ko kuma ɓatan basira? Abin da na kasa fahimta kenan dangane da wannan ɗabi'a da wannan dattijo ya yi. Nan da nan ina tsaye ina cikin wannan nazari, sai na ga wannan dattijon ya fita da sauri daga cikin harabar masallacin. Cikin ƙanƙanin lokaci zuciyata ta raya min da cewa in bi shi na ga inda za shi da wannan takalma. Fitowa na yi ƙafafuwa na babu takalmi na fara binsa. Dab da ƙofar fita daga masallaci sai na karo da wani mai sai da takalma. Gudun kada mutane su gane cewa shi nake bi, domin an ganni ina tafiya ƙafata babu takalma. Na yi magana cikin sauri da wannan mutum mai sai da takalma. Silifas nake buƙata, inda ya ɗauko shi yana gaya min kuɗin, ko tayawa ban yi ba na cire kuɗin na miƙa masa. Na saka takalman a ƙafafuna inda na ɗora da bin mutumin cikin sauri. Mun kai kimanin kusan minti 20 muna tafiya a ƙafa.
Can ina biye da shi yana tafiya, sai na ga ya tsayar da wani shushana mai gyaran takalma. Sai ya fito da takalman daga cikin leda inda ya nuna masa. Ganin haka ne ya sa sai na za baya na tsaya daga nesa, ina hangen su sun daɗe suna ta magana. Daga bisani dai sai na ga wannan shushana ya ɗauko kuɗi ya miƙa masa, shi ko wannan dattijo ya miƙa masa takalmina, ya ci gaba da tafiya abinsa. Ina ƙarasowa sai na samu wannan shushana. Cikin sauri na tambaye shi, nawa ya sayar maka da takalman? Ga dukkanin alamu shushanan nan ya ɗan tsorata da tambayar da na yi masa, sai ya fito da takalmin cikin sauri, inda ya nuna min ya ce min, wallahi 800 na saye shi, ce min yayi, matsalar rayuwa ce ta sa zai siyar. Ban nuna masa wata damuwa ba sai na ce wa shushanan, nawa za ka siyar min da takalmin? Shushanan nan ya ce min, zai sayar min da shi ₦1,000. Nan da nan na cire ₦1,000 na bashi, na karɓi takalma na na saka a leda don gudun kada wancan mutum ya ɓata. Ci gaba na da bin wannan dattijo ɓarawan takalma na, daga inda ya saka ƙafa ina biye da shi a baya a hankali. Ban kuma yarda ya ankar cewa shi nake bi ba. Mun kai kimanin minti 5 muna tafiya, ina biye da shi a baya. Ga mamaki na sai na ga ya tsaya gurin wani mutum mai sai da ɗanyen dankali. Na ja gefe guda na tsaya ina kallon sa. Cikin wani ɗan ƙaramin lokaci sai na ga an take masa leda mai zane-zane guda biyu da ɗanyen dankali. Nan da nan ban yi ƙasa a gwiwa ba sai na matsa kusa da su, sai na ji yana cewa, wallahi kuɗin kenan ₦800 a jikinsa. A sallama masa wannan dankali a ₦500, ragowar 300 magani zai saya. Don gudun kada su ce na tsoma musu baki a maganarsu, sai na sai dankalin ₦200, duk da cewa babu abin da zan yi da wannan dankali. To daga nan ne sai na samu damar saka baki a cikin wannan magana tasu. Bayan na samu dama na yi magana, sai na ji ashe ma duk akan ₦50 ake wannan cacar baki. Nan da nan na ɗauko cikon ₦50 na biya wa wannan dattijo. Tsohon nan ya yi tashi mana albarka. A tare aka sallame mu daga gurin mai dankali tare da ni da wannan tsoho. Bayan mun ɗan matsa kaɗan daga gurin mai dankali, shine na samu damar yi wa baba magana, inda nake ce masa, Baba, me za ka yi da ɗanyen dankali har leda biyu? Nan da nan sai na ga fuskar wannan dattijo ta canja ya zuwa kalar abin tausayi, sai ka da baki ya ce mani, Yaro, kai dai kai mana fatan Allah ya sa mu cika da imani. Wannan dankalin da ka ga na siya kusan shine abincinmu kullum, ba mu da damar canja abinci. Ina da ƙanina da ya rasu, ya bar 'ya'ya guda biyu suna hannuna, sannan kuma ga nawa yaran guda huɗu. Duk ni ne nake ciyar da su. Sana'ar sai da takalma nake yi, yau da gobe jarin nawa ya karye. Ba ni da kuɗin da zan yi wata sana'ar, ba ni da yadda zan yi. Haka nake bin leburori, idan an samu aikin leburanci sai a sani. Duk da irin ciwon da jikina yake mani, kasancewar na girma, kasan kuma jikin ba zai zama ɗaya ba. Duk wa ranar da ban samu aikin leburanci ba, to fa sai dai na aikata san zuciyata. Nan da nan sai na kada baki na tambaye shi, Baba, wani irin san zuciya kuma? Tsohon nan ya saurin bani amsa tare da cewa, don girman zatin Allah, don Allah yaro kada ka tambaye ni wannan labari na san zuciyatawa, kai dai kawai ka yi min addu'a. Tsohon nan ya karkata ya ci gaba da bani labarin abin da muka baro a baya. Wannan dankalin da kake gani, shi muke ci ni da yarana da kuma wannan marayu. Idan ba mu samu abin da za mu dafa ba ma wata rana ɗanye muke ci. Wannan 800 ɗin da take hannuna, ita ce duka-duka abin da ya rage a wurina. Da ita ne na sai wannan dankali da ka gani. ₦300 kuma da take hannuna, magani zan saiwa ɗaya daga cikin marayun da aka bar min. Ya tashi ba shi da lafiya. Na kada baki na tambaye shi cewa, nawa ne kuɗin maganin? Dattijan nan ya ce min ₦2,000 da ₦60. Nan take ciro da katin maganin daga aljihunsa inda na karɓa na duba. Haka yake, abin da ya faɗa babu ƙari babu ragi, abin da aka rubuta a jiki kenan. Na ɗauko kuɗin wannan magani na ba wannan dattijo.
Sannan na ɗauko ₦2,000 na bashi, tare da gaya masa cewa, don girman zatin Allah baba, ka riƙa yin haƙuri ka daina aikata son zuciyar taka da kake aikatawa. Nan da nan na ga fuskarsa ta ƙara canzawa, inda ya kada baki ya ce mani, wallahi yaro, ni na fi ka tsanar son zuciyar da nake aikatawa, amma babban abin da yake damuna, in tashi na wayi gari da safe na ga waɗannan yaran ƙananu suna jin yunwa, suna kukan yunwa. Idan na fita zuwa gurin leburanci, na je ban samu aikin da zan yi ba, to dole sai na dawo na aikata wannan son zuciya tawa domin na share masa hawayensu. Ya fi minti 10 yana taimun addu'a da fatan alkhairi tare da zubar da hawaye akan fuskarsa. Ba mu rabu da shi ba har sai da na ba shi lambar wayata tare da gaya masa cewa don Allah ko wayar aro ce ya samu ya kira ni, za mu yi magana da shi. Kuma na yi alkawarin in Allah ya so ya yarda sai na kawo ƙarshen wannan san zuciyar da yake aikatawa. Haka muka rabu da shi ya tafi, ni ma na hau ɗan a daidaita sahu na taho gida. Darasin da za mu koya a cikin wannan labari shine, da a ce na tona masa asiri tun a ƙofar masallaci, me kuke tunanin zai faru? Da na yi masa ihu aka zo aka cin masa, aka raunata shi ko aka kashe shi. Shin ya kake tunanin 'ya'yansa za su yi da waɗannan marayu da yake ciyarwa? Da yawan mutane da suke aikata san zuciyarsu, ni na tabbatar da cewa ba a san ransu ba ne, rashin agazawa ne. Da a ce ana taimaka musu da ba za su aikata san zuciyarsu ba. Kuma na tabbatar da cewa irin waɗannan mutane da kake gani, irinsu ne wasu masu addini daban ke ɗaukan kuɗi su ba su su canja musu addini. Hakikatul amru, taimako ya yi ƙaranci tsakanin musulmi da musulmi. Muna wofantar da junanmu, ba ma kula da kanmu. Da yawan musulmai ba sa son yin zakka, ba sa taimako saboda gudun talauci. Da yawan mu manta cewa duka abin da yake hannunmu mai karewa ne. Abin da yake gurin Ubangiji shine wanzaje. Mun samo wannan labari daga alƙalamin Sani Rogo Aikawa. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.